'Yan uwa, maudu'in tattaunawa mu maudu'i ne wanda zama ɗaya ba zai iya magance shi ba, biyu, uku, huɗu, biyar duk ba za su iya magance duk abin da ake so, ko ba magancewa ba, ba za su iya tattaro duk abin da za a iya faɗi ba. Sai dai la'alla za mu ɗauki wasu ɓangarori masu matuƙar fa'ida da kuma ƙarfi ta ɓangaren abin da za mu tattauna a kansa. Taken haɗuwan namu dai shine qad aflaha man zakkaha. Haƙiƙa ya rabauta duk wanda ya tsarkake zuciyarsa. To mahallin zuciya abu ne mai sarƙaƙiya ƙwarai da gaske, wanda ba mai iya in mata in ba ubangijinta ba. To shi yasa a cikin 'yan awanni kaɗai a ƙarƙara komai ba shi yiwuwa, sai dai a yi abin da Allah ta'ala ya sauƙaƙe a yi magana a kansa. Zuciya, kamar yadda muka sani, wata aba ce wanda ita ba ta da laifi sai abin da aka so a sata. Idan an ɗora ta a hanya mai kyau, to alkhairinta ba a iyakance shi. Kamar yadda idan ta samu gurguwan hanya, to ɓarnanta shi ma ba a iya iyakance shi. To saboda haka shi yasa Allah subhanahu ta'ala, da jin maudu'in kun san daga Alƙur'ani muka ciro shi. To amma kafin mu zo kan ayoyin Alƙur'ani ma, kafin mu zo kan waɗannan, akwai abin da ya kamata duk musulmi a duniya, duk musulmi inda yana so ya tsira, to ya kamata ya yi zurfafa tunani akan wannan al'amarin. Menene wannan al'amarin? Shine al'amarin zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya aiko shi da manzanci yana da shekara nawa ne? Shekara 40. Haka ne? Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. To kun ga wannan sai da ya kai 40 aka yi masa ya ayyuhal muzammil da ya ayyuhal muddathir wa anzir ashiratakal aqrabin, duk sun zo bayan ya cika 40 ne. To amma duk wanda ya san tarihin shi ya sani akwai hadisi ingantacce a cikin Sahihu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙaramin yaro, lokacin da aka kai shi raino wurin Halimatu Sa'adiyya, Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibril. Yana cikin yara, kamar yadda ya inganta hadithi, mala'ika Jibril ya sauka ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwantar da shi kamar yadda ake kwantar da ɗan kokawa idan ana kokawa. Kaga ta baya ake kifa mutum ko? Ya kwantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan kwantarwa. A tare da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani masaki, kamar ka ce wani kwantena ko wani koko ko wani kasko, sannan kuma akwai ruwan Zamzam a tare da mala'ika Jibril. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ya kwantar da shi, ya tsaga kirjinsa, ya ciro zuciyarsa. Kaga qad aflaha man zakkaha, ashe tun daga nan ta fara, tun yana yaro ƙarami, tun bai ma san menene rayuwar ba. Mala'ika Jibril ya tsaga kirjinsa, ya ciro zuciyarsa, ya cire wata gudan tsoka ko wani gudan jini, ya nuna masa, ya ce wannan shine rabon shaiɗan a jikinka, Allah ya turo ni in cire shi. Ya ce mala'ika Jibril ya mai da zuciya na ciki ya ɗinke. Sannan ya ce a yanzu da nake faɗa wannan hadisi ina ganin shatin ɗinkin da mala'ika Jibril ya mani. Wannan ya sa Halimatu Sa'adiyya ta tsorata, dan yara sun zo suna ce mata an kashe shi, an kashe shi. Ta ce ta kasa riƙon shi, sai ta mai da shi asalin wato garinsu. To me nake so mu ɗauka a nan? Abu biyu ne, suna da yawa, amma ku ɗauki darasi biyu a wannan magana, a wannan hadithin. Darasi na farko shine ashe ba ranar tafiya ake fafe ƙoƙo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam za a turo shi yana da shekara 40, amma tun yana shekara ƙasa da 10 aka fara hidima wa zuciyarsa. Kun ga na ɗaya? Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mala'ika Jibril ya cire wannan gudan jinin a zuciyana, ya nuna min, ya ce Allah ne ya ce in cire wannan. Kaga wallahu ya'simuka minan nasi, kariya ta imani, ta gangan jiki duk sun shiga. To abin tambaya, da ni da kai waye ya cire namu? Kaga ashe tsuguna bata kare ba. Idan shi an masa wannan gatan an ce an cire nashi, to kai an cire naka? Kana da aiki kenan. Shi yasa Allah ta'ala da yake Ya san ba a ciran ba, kuma ya san sai ka yi da gaske. Sai ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ba a cin nasara daga kwance. Kuma Allah ta'ala ya san cewa rikici da zuciya da san rai, rikici da saɓan Allah, sai ka yi musu da gaske. Sai ya kara maka mafi darajan abu da yake nuna maka in ka iya danna zuciyarka to shi zai baka. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, sai ce me? Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu. Haka Allah ya ta faɗa, yi ta faɗa. Wannan wa ma ubarri'u nafsi fa annabi ya faɗa. Annabi Yusuf alaihi salam da ya hangi rikicin da zuciya ke cikinta, sai da ya zaɓi zaman gidan yari fiye da a ce yana rayuwa a doron ƙasa a sake. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya. Me ya kawo maganan daga baya? Walaqad hammat biha wa hamma, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Duk muhallin zuciya ce, muhallin zuciya ce. Sai da annabin Allah ya ce ya gummace a kai shi gidan yari da ya biye masarran shi. Kuma Allah ya san cewa ba zai biye ba, ya riga ya ba shi kariya. Duk manzon da zai aiko sai ya kare shi. To yanzu duk shimfiɗan nan shine ina so ne ku gane muhimmancin maudu'in, saboda kamar yadda na faɗa a farko, ku kare kallo da kyau. Gaɓar zuciya idan aka yi sakaci da ita to ɓarnanta yana da yawa, yana da yawa. ‘Ya'yan Annabi Adam alaihi salam guda biyu, ɗayansu biye masan zuciyarsa ya kashe ɗayan. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya faɗa cikin Suratul Ma'ida, biye masan ran shi ya kashe ɗan uwan shi ya zubar da jini. Kaga sake ma zuciya ya sa aka zubar da jini, sake ma zuciya ya sa wannan ne zunubin farko da aka yi rekodin a doron ƙasa. Sake wa zuciya ya sa aka kashe rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma har a tashi alkiyama, duk ran da aka zubar da jinin wani ko aka kashe rai, to sai an rubuta ma wannan ɗan Annabi Adam ɗin nasa kwamashan da ya yi. Farko zuciyarsa ya bari ta lalace, shine wa qad khaba man dassaha. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Kaga wannan ta babun cutarwa ne. To haka nan Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, duk wanda ya sunnanta wani abu na alkhairi a musulunci yana da ladan abin da ya da duk wanda ya biyo bayansa. Kuma ya ce ku tsaya ku ji, a cikin jikin duk wani ɗan adam akwai wata tsoka, in ta gyaru komai ya zo da sauƙi, komai zai gyaru. In ta lalace komai ya lalace. Annabi sallallahu alaihi ya ce ku bani hankalin ku wuri ɗaya, ita ce zuciya. In ta gyaru tabbas tana da alkhairai. Shine ɓangaren mu na biyu. In kun karanta a Riyadus Salihin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da sahabbai yaƙi jihadi fa za a tafi. Wanda za shi jihadi, kaga farko da ya riga ya sai da ran shi, dan ya san ko ta warware ne ko ta waraye, ko zai dawo ko kuma sai dai a dawo da labarin shi. Na biyu, dole sai ya wani guzuri na dukiya ko mun kankantansa, ko da ko makamin da yake ɗauke da shi ne. Sannan ga wahala na gangan jiki, wanda kila ko ba a mutu ba za a jikkata, ko ba a jikkata ba an wahala. Kaga wannan ƙarshen daraja ne, dan Allah ma cewa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Maganar jihadi ne ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai babu wani kwararo ko wani kwazazzago ko wani tudu ko kwari da za ku shiga ku fita a hanyar jihadin nan face akwai wasu ‘yan uwanku a garin Madina suna tare da ku, duk ladan da aka ba ku sai an ba su. Me ya faru? Ya ce uzuri ne, sun so su bi ku, amma saboda niyyansu ta yi kyau uzuri ya hana su, sai aka ba su wannan ladan. Qad aflaha man zakkaha, shine ma'ana. Jama'a mun gane ko? Wato bayan da za ka iya fifita aljanna akan duniya sai zuciya tana da kyau. Shine ma'anan ayan mu ta ɗazu, amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, sai ce me? Fa innal jannata hiya al ma'wa. To abu ne wanda ke da nisan zango, kamar yadda muka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana yaro aka tsaga kirjinsa, aka wanke kirjinsa, zuciya da aka zo ba a buɗe kwakwalwansa ba, ba a duba kafansa ba, ba a duba cikinsa ba, zuciyarsa kaɗai aka yi mu'amala da ita.
Saboda an san in aka gama da nan duk sauran za su bi. To da wannan yasa idan kun kalla za ku gane mu muka fi tsananin buƙatuwa zuwa ga wannan maudu'in da kuma wannan aikin fiye da ma al'ummomin da suka gabace mu, saboda su suna kusa da suna sunsuno zamanin wahayi, wasu ma suna cin khairul qurun wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko ya ambace su. Sannan hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah madaukakin sarki da ya tashi zaɓen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dubi yayi zuwa ga zukatan halittu gaba ɗaya wanda shi ya halitta. Ya ga zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce zuciyar da tafi kowace kyau, sai Allah ya zaɓe ta don manzancinsa. Ba a kalli dukiya ba, ba a kalli nasaba ba, ba a kalli ƙarfi ba. Abin da aka kalla shine asalin ƙarfin imani. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya muhimmantar da al'amarin zuciya ga musulmi su gane, idan ya tashi zargin mutanen da zai ma'azaba su da yawa, sai ya zargi zukatansu, saboda ya san nan ne mafaran alkhairi da sharri. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Makantan ido ba shine makanta ba. Zuciya ta ga tauhidi ta koma tana shirka, ta ga sunna ta kasa ɗauka. Mutum ya ga gaskiya saboda tsaban ittiba'il hawa, mutum na ganin gaskiya ƙarara, wallahi malam sai ya kasa ɗaga ta. Wani ma ƙarshen rayuwarsa kuma haka zai tafi. To kaga zuciya ta kai mutum ta ba. To Allah ta'ala yakan yi wannan. Sannan haka nan a ɗayan ɓangaren, idan Allah ya tashi yabo ga mutane ya nuna nagartansu, so da yawa sai ya je kawai faɗi nagartan zukatansu. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum, sai ce me? Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Kaga yanda Allah ke ta maimaita kalmar saboda yanda Allah ke ƙaunar zuciya mai kyau. Alladhina amanu wa tatma'innu, ya ce qulubuhum. Ala bi dhikrillahi tatma'innu, ya ce alqulub. Da ya ga dan sai ce tatma'innu biha, kawai sa maka damiri ka gane, ya ƙara maimaita. To saboda haka wannan yana ciki. Shimfiɗa gaba ta gaba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa babu wani mutum face ana bijiro masa da fitina da jarabawa a rayuwa akan zuciyarsa. Tu'radul fitani ala alqulubi udan uda, ko ana bijiro ma mutum da jarabawa a zuciyarsa, a je a dawo. In ka tsallake na yau, gobe za ka ga wata. A jarabi mutum a shugabanci, a jarabi mutum a san girma, a jarabi mutum a san kuɗi, a jarabi mutum a san mata, a jarabi mutum duka. Kowa sai kaga da irin nashi, kowa. Dan qulub, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zukata, kuma duk kowa da zuciya a jikinsa. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai tashi ya faɗa da zuciyarsa ba, ya bari wannan zuciyar ta karɓi wannan fitinan ta basa matsuguni, ya ce to wannan za ta wayi gari kamar wani kifaffen kofi wanda ba wani alkhairin da zai shiga, kamar yadda bayan da za ka zuba ruwa a kofin da ya cika ya batse, face sai dai ruwan ya zube, ko kuma kofin da ka juya shi sama a ƙasa, da ka tsaye da shi a tsaye zai riƙe ruwan, amma in ka kifa shi ruwan wucewa zai ta jikinsa ya silale. To kamar haka akwai kuma zuciyar da aka tsayi wurin gyara ta, wanda su ne abubuwan da za mu faɗa a ƙarshe. Idan aka tsayi wurin gyara ta, ta zama tsarkakakkiya, tsaftatacciya, to wannan babu wani bala'i ko jarabawa da ya isa ya kauda ta daga inda Allah yake so. Ya Allah, ka taimake mu ka sa mu cikin su. Kai tun da kaga Allah da shi ya halicce mu, ko yau ko talabishin ka siyo a gidanka ko waya ka siyo take da baka san kanta ba, ga manual a ciki ka ƙi karantawa, kai ka san ka kira ma kanka ruwa. Dan yanzu ka iya zuwa ka rabko abin da za a ce ma sai ka jira an yi oda daga America, kuma ka ji kuɗin abin ya kusa kuɗin wayan. Me ya ja maka? Baka bi ka'ida ba, baka karanta saƙon da aka turo talabishin ko mota ko wayan da shi ba. To tun da kaga Allah shi ya halicce mu, ya ba mu manual ɗin mu a matsayin Alƙur'ani, Kuma a cikinsa ya ce mu rinka cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. To kai ka san da matsala. Ya Ubangiji, kada ka zamar da zukatanmu bayan da suna kan shiriya. To ashe ya nuna maka akwai zabar gada da ake, akwai matsaloli. Tunda ko Ubangiji ya ce maka bayan ƙoƙarinka ka yi addu'a, to wallahi malam sai ka tashi da tsaye da gaske. To wannan yana daga cikin abubuwan da asalin nake so in shimfiɗa da su, wanda daga ciki kuma in kun kalla sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kansu, Allah ne ya zaɓe su saboda tsarkin zuciyarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah akhtarni, Allah ne ya zaɓe ni, wa akhtar li sahaba, kuma ya zaɓan mun abokanan rayuwana, ya kewaye shi da zukata masu kyau, abokan shawara na gaske, waɗanda da Allah ya kalle su ya dubi dirin zukatansu ya ce kai, wannan ba wanda za a bar su haka ba ne, radiyallahu anhu. Allah ce kawai na yadda da su, su sha kurumin su waɗannan. To da sai mu ce su kuma me za su ce? To Allah ya riga ya san su, su ɗin mazaje ne na gaske. Sai ce waradu anhu, na wakilce su, in dai kun yadda da ni to ku yadda da sahabbaina. Ga ina Allah ya gaske shine ma'anan ai. In dai kun yadda da ni to na ce su ma sun yadda da ni. Kenan duk wanda zai ƙaryata wato rahamar Allah ga sahabbai, Allah yake ƙaryatawa kai tsaye, ko da mutum ɗaya ne daga cikinsu. Yanda ba ka bambancewa tsakanin manzanni, haka nan tsakanin sahabban annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin sahabbai wane ne mafi girma a ciki? Shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Dalilin sa masa suna as-Siddiq saboda tarin dukiya ne? Ba tarin dukiya ba ne, saboda tsarkin zuciyarsa ne, saboda yardansa da imaninsa da yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman akan matsalan Isra'i da Mi'raji, wanda daga nan aka sa masa wannan suna. Malaman tafsiri ma suka ce wallazi ja'a bis-sidqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa saddaqa bihi Abubakar as-Siddiq. To kaga wannan duk muhallin zuciya ce. Qad aflaha man zakkaha. In dai te kyau to ana fatan abin da zai biyo baya yana da kyau. Shimfiɗa na ta ƙarshe kafin dalilai, ina so ku yi tunani tare da ni, tunani mai zurfi ƙwarai da gaske. Idan kuka duba rukunnan musulunci guda nawa ne? Rukunnan imani guda shida ne. Na farkonsu an tu'mina billahi ko wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Duk cikinsu akwai aikan gabbai na zuciya ne gaba ɗaya. Malam, duk wanda kaga an samu mai dawwamamman kujera a gidan wuta ya samu matsala da waɗannan rukunan guda shida ko ɗaya daga ciki. In ka karanta sifatus sala na Malam Uthaymin, zaka ga da ya zo maganan arkanul Islam guda biyar, buniyal Islam ala khamsin, yayi tattaunawa mai zurfi akan kafurtan mutumin da ya bijire ma wasu ɓangare kamar su azumi da sauransu. Malamai suna ɗan ganin kilan ya samu sauƙi ta wasu ɓangarorin, amma malam banda maganar rukunan imani guda shida, kuma dukkaninsu maganan imani, maganan zuciya ne. Qad aflaha man zakkaha. Idan ya zamto an samu matsala to kaman carbi ne, in ɗaya tsiyaye sauran ba za su zauna ba, tafiya za su yi. To ina ga wannan a taƙaice ya isa ya jawo hankali na, ni mai magana da ku masu saurare na, mu gane muhimmancin abin da za mu tattauna a kansa. Kuma ina ga ya isa ya sa mu mu yarda cewa dole ne mu tashi mu tsarkake zuciyarmu. Kun yarda da ni? To shi kenan, mu je mu nemi dalilai. Me za mu aikata yanzu zukatan namu su tsarkaka? Nan ne maganan take. Me za mu yi ya zamto Allah ya so mu, Allah ya yarda da mu? Kuma ka duba ka gani malam, wallahi idan zuciya ta kyau sai Allah ya bar mutum da ambato nagari a doron ƙasa. Yanzu aka ce maka Bilal bin Rabah, ba kai saka siffanta, sai dai ka karanta shama'il nasa in akwai, ka ce an ce ɗan Afirka ne.
Baki ne ma ba lallai kai ka san irin bakin, irin nawa, irin naka ne, ya yake, ya kaza. Ba lallai ka iya, ba lallai ka ba ma za ka iya sanin ba, sai dai abin da ka hararo ko ka karanta a littafi. To amma wani gidan musulmi ne ba a san Bilalu ba a yau? Zamanin shi akwai intanet, akwai storage devices ne da aka yi ta recording karatukansa? Qad aflaha man zakkaha. Zuciyar Bilalu ta yi kyau, sai Allah ya tallata aikin. To kamar haka Allah ke tallata ayyukan nagartattun bayi. Kun fahimta? Kamar haka. To wannan yana daga ciki. Abu na farko da za mu aikata matuƙar muna so zuciyarmu ta gyattu shine dole mu tabbatar da tauhidi ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu nisanci duk wani abu da ke da alaƙa da shirka ko bid'a ko saɓon Allah, musamman manyan zunubai. Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya shar'anta cewa zai gafara ne kaɗai idan akwai tauhidi, akwai ikhlasi, akwai tsarkin zuciya. To don haka duk abin da zai raba ka da imaninka, kar ka yadda ka rabu da shi. Kuma duk abin da zai haɓaka imaninka, to nan ne gidanku in dai aljanna kake nema a lahira. Sawa'un za ka samu ko ka rasa, wannan ba ma'aunin mumini ba ne. Ma'aunin mumini shine wanne Allah yake so, wanne ya yarda. Aljanna kuma dama gidan masu haƙuri ne. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Shi yasa 'yan aljanna, Allah ka sa muna cikin su, ran da za a shiga gaisuwan farko shine salamun alaikum bima sabartum. Sai ka yi haƙuri. In ana maganan tauhidi ya ce ba a kaza, kar ka ce zan asaran kaza. Duk abin da za ka yi asara, za ka samu aljanna ba ka yi asara ba. Kuma duk abin da za ka samu matukan aljanna ba ta samu ba, ai ba aiki ba, ba a cimma nasara ba. To haƙuri wurin bin Allah, kamar yadda malamai ke faɗi, haƙuri wurin nisantan saɓon Allah, da haƙuri akan ƙaddara wadda Allah ke ƙaddaro ma bayi masu raɗaɗi, talauci, rashin lafiya da sauransu. Kar su zamto dalilin saɓon Allah, sai dai ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ba da mafita a kansu. Lallai Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana cewa kuɓutan kowane mutum yana kasancewa ne idan ya zamto zuciyarsa tana da kyau, kuma ya bi Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da Allah yake so yadda da shi. A ƙarƙashin wannan gaban, al'imam Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa za ka iya tabbatar da irin tauhidin da zai kai ka aljanna ne idan ka yadda da Allah shine a matsayin Rabbu, shi ya samar da kai daga rashi, samarwa da rasawa duk a hannunsa suke, sanya cuta ko lafiya duk nashi ne. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Da kyautata zaton shine mai yin rahama. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. To sai ka kadaita shi. Yanda kake ganin ba a sarki biyu a gari ɗaya, to wallahi a lahira ma ba ubangiji fiye da ɗaya kuma a samu rahama. Wancan ma shi ya fi tsanani, don a nan lissafi na iya juyawa, amma a can ba wanda ya isa ya tada hukuncin Ubangiji. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Kai da jin hatman maqdiya, ai ko ba fassara ba ka san ba magana, ta tabbata. Allah ka tabbatar mana da rahama. To shine Ibn al-Qayyim ya ce kuma ba za ka iya tabbatar da wannan tauhidin ba sai ka yadda Allah shi ke halitta kuma shi ke da hukunci. Shi ya halicci ɗan adam kuma shi ce a bauta mai, don haka ba wani excuse na rashin bauta masa. Ka yadda shi ya samar da kai kuma ka bi hukuncinsa, ba wanda ranka yake so ba. Sannan kuma duk abin da Allah ta'ala ya so ya faru shi ke faruwa. Abin da Allah bai so ya faru ba, babu wanda ya isa ya farar da shi. Babu wata tururuwa, ba ma ɗan adam ba, da za ta iya motsi ba tare da izinin Allah ba. Sannan ka sani duk halittu suna karkatuwa ga umarninsa, sun ƙi ko sun so. In Allah ya ce wani zai rashin lafiya, ya isa ce ba zai yi ba? Idan Allah ya ce kwanan wani ya ƙare, akwai wanda ya sai sa ya kai gobe? Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. To waɗannan duk maganganu ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa.
Sannan kuma miƙa ma Allah al'amari shi ke kawo hutu a zuciyan bawa, shi ke sa bawa ya samu hutu ƙwarai da gaske. Amma duk lokacin da mutum zai ta sa ma kansa damuwa ko ya ga cewa shi yana da wata dabara da za ta ba shi mafita, matuƙar ba wanda shari'a ne ta tsara ba, to bawa yana wahal da kansa ne, bawa yana wahal da kansa ne. Abu na biyu daga cikin abin da ke dalili ne na tsarkake zuciya, malamai suka ce shine wato sabunta imani. Mun faɗa a baya cewa imani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana imani yana tsufa a zuciyar mutum, ya koɗe ma kamar yadda tufafi ke koɗewa. Sannan kuma Ƙur'ani ya tabbatar mana imani yana hawa yana sauka, ko? Kuma za ka duba ina ne hanyar mafitan kuɓuta da imanin. Ni abin da nake cewa a irin wannan zamanin namu ma, wallahi ko imanin bai hau ba, malam, ka damƙe na hannu ka tsira da shi, ka arce da imaninka inda za ka samu tsira. Wani ya ce kamar ya? Na ce kai baka ga Annabi Yusuf ya naɗa takalmin shi ya gudu ba? To kai wani ustazi ne da aka tsaya asalin wato kin gane ina za ta gane ita ba? Ai malam, kana ga za su rusa ma imani, billahi lazi kwashe kayanka ka arci ka dawo ina zuwa. A ina ku samu wanda shi ya san ya yadda da kanshi, ballantana duk yadda da kanka ba za ka kai annabi ba. Da haka zaman lafiyan ka bi shari'a, zaman lafiya abu shari'a. Ana guje masaban Allah idan ya zamto zai ma mutum tasiri. Hadithin Imam Bukhari ya tabbatar mana da wannan, mutumin da ya nufin tuba, wato ya kashe mutane nawa? 100 ko? Aka ba shi, aka malami ya ce masa ka je gari kaza ka tuba. Yana hanya Allah ya turo mala'ikun ɗaukar rai. Da aka zo ƙarshen ma'aunin da aka yi amfani da shi wurin yi masa gafara ko azaba, Allah ta'ala ce ku duba ku gani tsakanin garin masu saɓan Allah da ya fito inda yake saɓan Allah kai da garin da nagartattun bayan da zai je tuba, ina ya fi kusa? Taƙi ɗaya ne ya rinjaya ga salihan bayi. Allah ya ce mala'ikun rama su ɗauki rayuwar shi. To malam, mutum mahaukacin ina ne da zai ga za a mai asarar lahira ya tsaya? Ba a yi, ba a yi. Duk abin da ka san ba za ka iya canza shi ya zama irinka ba, to malam, ka nemi maslahan kanka. Ni dai wannan fahimta ta ce, in kuskure ne ku ya haƙuri ku banni da ita. To muna tare, Allah ya muku albarka. To na samu iyayena ma suna tare da ni, manyanmu. Duk abin da na san ni dai ba zan iya juya shi ya zama abin da nake so ba, to mafita nake nema ma kaina. Saboda a cikin haka ne ina samun sauƙin zuciya, kuma ina saving ɗin time ɗina, saboda amfani da lokaci na cikin abin da zai amfane ni. To wannan shine. Don haka nan yan uwa masu albarka, daga ciki dai akwai jaddada imani. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sukan gaya ma junan su ce da su ta'al nu'min sa'a, ku zo mu zauna mu ƙara ma junan mu imani. Sai su zauna sai ta tunatar da junansu game da Allah. Me kake fahimta game da aya kaza da Allah ya faɗa? Ai yana nufin kaza ne, yana nufin alkiyama ta zo. Da Allah ce wa idhal wuhushu hushirat, me ake nufi, me zai faru? Wa idhal mawqudatu su'ilat, ya ka fahimci wannan aya? Ai gashi can gaba Allah ce alimat nafsun ma ahdarat, ko alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. To kaga wannan zai nuna maka a'a, to ashe dan wane ya cuce ni, kawai bari in kama gaba na, Allah ya kawo ta mafita. Shi ya cutu. Zaluncin ya zama dole sai ya faru, kar ka yadda a ce kai kai shi, gara a ce kai aka yi ma. In ya zama dole, ba abun so ba ne, in so samu ne kar ya faru. To amma in ba makawa sai zalunci ya faru, malam, bar shi ya zalunce ka, shi ya san yadda zai yi. Amma kai je ka ɓangaren waɗanda Allah yake so yadda da su. Ya Allah ka samu cika da imani. To wannan Allah subhanahu ta'ala daga cikin abin da malamai suka ce zai taimaka maka wurin haɓakan imani, ka rinka tuna ni'imomin da Allah ya maka. Allah ta'ala na cewa da kai wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allah laghafurur rahim. In fa za ku kirge ni'imomin Allah ba za su kare ba. Kaza ka to irin wannan zai kara mutum imaninsa. Daga ciki abin da malamai suka kawo ke tsarkake zuciya shine duk wani aiki wanda Allah ta'ala ke so a yi shi da zuciya ko da jiki, sannan kuma kar ya zamto yana mai cutarwa ga zuciyarka. Duk abin da zai cutar da zuciyarka to ka nisance shi, kuma duk abin da zai raya zuciyarka ka aikata shi.
Kamar misalin azumi, ai duk wanda ya azumi yakan ji a ran shi cewa jiya ba yau bane. Wanda ya samu sallan asubahi a cikin jam'i ya san ranan ba daidai take da ranan da sai da rana ta fito ya sallah ba. Wanda ko ya tsaya ya ƙiyamun laili, to shi ya san yinin gobe ba zai yini da bakin ciki a rai ba, ko ba naira aljihunsa. In kuma akwai wanda ke ƙiyamun laili ya wuni da bakin ciki, muna so mu gan shi yau. Don Allah, inda mutum ɗaya ya faɗa mana. Ka samu ƙiyamun laili, ka samu sallan jam'i na asubahi, ka yi azkaru sabahi wal masa. Don Allah, wa ya taɓa haka ya wuni cikin bakin ciki? Ina ga ko gwamnati kai ma wannan aikin ba za ta barka haka nan ba. Ballantana rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah, mun gode ma da ni'imar imani. Allah, mun gode. Allah, ka raya mu akan sa kuma ka kashe mu akan sa. To saboda haka wannan shine, ya ku yan uwa, ayyukan zuci. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun faɗa, ya ce akwai zuciya, akwai gaba a cikin mutum, in ta gyaru komai ya gyaru ko. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba duk a shimfiɗan da nayi na kawo mafi yawan abin da nake faɗa, yake cewa innamal a'malu binniyati. Dukkanin ayyuka sakamakon su yakan koma zuwa ga niyyar da aka yi domin su ne akan koma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya himmatu da nufin yin mummunan aiki ya fasa, Allah ba zai rubuta mai laifin ba kuma zai iya bashi lada. Amma wanda ya himmatu da aikin alkhairi, shi tun kan yayi ma yana da lada. Tun kan mutum yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki zai bashi lada akan haka. To sai gaba na ƙarshe da zan tsaya a kai. A yi haƙuri, kuma shi ne gabar da nake ga muke da buƙatuwarsa ƙwarai da gaske bayan ta farko ta maganan ikhlasi da kaɗaita Allah da bauta. Ita ce gabar tuba. Saboda yanzu cakwakiyar kusan kowa na cikinta. Kowa yanzu ka ɗaga sai ka ga da nashi laifin. In ana ta ihu a ce ba mu da shugabanni, to su talakawan ka laluba ka gansu na gari? Kalli masallatansu, ya alakansu da ubangijinsu, ko shi ma masallaci kuɗi ake samu? Ba sa zuwan masalla illa hum kusala, wala yunfiquna illa hum karihun. Talakan bai kiyaye sallah ba, to wanda bai kiyaye sallah yana talaka, baran da ya kuɗi a za ya ciyar da dukiya? Bai yadda da abin da bai yadda da makila wanda ya bashi, gani yake wayan shi ya bashi. Wani gani yake certificate ɗinsa ne, wani yake kasuwansa ne, wani gani yake yanda yake da tsaban struggling ne ya tara. Ta akwai wanda bai san ko ABCD ba kuma ya fi ka dukiya, shi kuma ya aka ya samu? Ya aka ya samu? To maganan tuba, Allah subhanahu wata'ala alaƙanmu da shi ita ce biyayya. Saboda bai haifa ba, ba haife shi ba, bai da dangin iya ba na baba. Duk mai son ya zauna lafiya da Ubangiji to ya bi shi. Duk mai so ya rayu cikin baƙin ciki to ya zunubi. Ba kuma hanyar gyara zunubai sai tuba, shine komawa. Komawa. Idan aka ce ka tuba, da yawan mutane sai su ɗauka sai an yi laifi ake tuba. Ba haka ba ne. Da Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun, ma'anan tuba yana ɗaukan ƙara dagewa akan ayyukan ɗa'a da inda aka mene aka gajiya. Kuma babu wani mutum face sai ka samu akwai gajiyawa a rayuwarsa. Zunubi kuma yana zama bala'i na ƙarshe idan ya zamto akwai cutar da waninka a cikinsa. Wannan kuma yana daga cikin zunuban da galibi yanzu mu kuma suka yawa a cikinmu. Duk ɓangaren da ka ɗauka sai ka sunsuno wani irin zunubi wanda yake mai yinsa bai lura ba, da ya hankalta zai gane wannan zunubin fa zai iya mutuwa ya bar ma kanshi bala'i yana binsa. In ka je kasuwa za ka gani ana tauye mudu ko ba a yi? Ana yi. Wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah ya mamakin wannan jara'a da taurin kai na ɗan adam. Ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, wai tsammanin ku wasa nake da ku ne? Ba za a tashe ku a bincika aikin ba? Yanzu aka ba mutum sako, zai baka farashi komai, Yana zuwa zai rage farashin, ya sa a rubuta mai rasit irin nashi ya kawo maka, kuma ka biya shi kuɗin aikinsa. To ta ina albarka zai shigo rayuwa? Tauye mudu ta kowane fuska. To wannan zunubi ne wanda duk in mutum ya gadar da wata barna, to Allah yana da matsala. Shi yasa duk abin da mutum ya san yayi na laifi, ya ƙoƙari ya gyara kafin ya haɗu da Allah. Kuma matsalar shine baka san ranar haɗuwan ba. Duk wannan tunanin ayan ban wuce shekara kaza ba, ina da plan kaza, wannan plan ɗinka ne, master copy yana wurin mala'iku, kuma nasu ne za a zartas ba naka ba. Akwai wani matashi da ya rasu a garin Kaduna, dan uwa Malam Ibrahim Adam Almadani, Allah ya ƙara masa lafiya, yake faɗa muke magana. Wallahi akwai darasi mai yawa a cikin abin da ya faru da shi, musamman ga 'yan uwana matasa. Wannan matashin zuwa ya yi subscription na pornographics, abin da yake na batsa, ana turo mishi tsaraici na tsaraici da fitsara da zinace-zinace a bidiyo. Ya biya wani kamfani ne, suna tura masa ta ko dai Facebook ko email ɗinsa. To da ya subscription ɗin, su kuma sai suka bashi dama in ya biya kaza za su iya bashi ya ƙara da wasu adadin wanda za a rinka tura musu a cikin kuɗin shi. Duk sai sa abokan shi. To ai matsala kenan da wanda bai zauna da mutumin kirki ba. Ga sabai na cewa ku zo mu ƙara ma junanmu imani. Amfanin zamanka da mutumin kirki shine amfane ka, amfanin zamanka da mutum ya amfane ka. A taƙaice, wannan yaron sai Allah ya masa rasuwa. Makabarta aka je, ana cikin jana'izansa, sai wani abokin shi ya ciro waya, sai ya ɗaga kai ya tsorata, sai ya waiga, sai ga ɗayan shi ma wani aboki ya dukar da kai. Sai suka ja gefe, ya ce, "Na ga fa message ɗin shi ya shigo." Sai ce, "Ni ma shi na gani." Yana cikin kabari amma ana turo tsaraici, ana yaɗa mutane wannan alfasha ɗin. Shine su matasa hankalinsu ya tashi. Bayan an gama jana'izarsa sai suka je suna ta bi, ka sa akwai da za ka iya reporting da sauransu. Suka yi reporting cewa mai wannan account ɗin fa ya rasu. Su kuma kamfanin suka ce to akwai tambayoyi da aka yi masa sanda ya registration, idan da gaske ne ya rasu su su amsa tambayoyin, sai a rufe account ɗin. Aka turo, suka kasa amsa ko guda ɗaya a ciki. Aka yi, aka yi, su ma suka turo musu reply, suka ce to mun ba mu yadda ba, ku hackers ne, so kuke ku yi amfani da sunan shi ku yi abin da za ku yi. Suka yi rantsuwan duniya, ina ruwan arne da rantsuwanka? Aka ƙi. Sai suka yi musu email, suka ce taimako ɗaya za su yi musu, akwai auto renewal da ya sa. Ku ji wani dan Allah tashin hankali. Wato in ma wannan kuɗin sun ƙare, a ƙara cirewa a katinsa da ya rijista a na gaba. Suka ce subscription ɗin me duration ɗin? Aka ce shekara ɗaya ne. Shekara ɗaya kullum sai an turo mai tsaraici da zinace-zinace. Suka ce to alfarma ɗaya za mu yi muku don mu gane cewa da gaske ne ya mutu, sai dai in wannan subscription ɗin ya ƙare ba za mu yi renewing na gaba ba. Da haka in mun ga ba a yi renewing ba, shi kenan ya tsaya, da gaske ya rasu. Ka ban labari kuma da aka bincika, wata 2 da 'yan kwanaki ya subscription ɗin. Don haka yana kabari sai ya dinga yaɗa ɓarna a doron ƙasa na kimanin watanni 10. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Me a cikin duniyan da sai ka saɓi Allah? Me kake nema wanda wani bai samu fiye da shi ba kuma duniya ta walakanta shi? Malam, addini kawai za ka riƙe ka samu tsira. To yanayi ma kansa yana cewa subhana rabbika ya shek. Don haka nan a taƙaice ina gaskiya waɗannan su ne 'yan kalmomi na. Zan bar in ma da sauran lokacin zuwa ga mai gayya, mai aikin, mai filin da kansa, ko Allah ya sa ya zaka. Sau da haka ya shek, na gani zan takaita a nan. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Ina roƙo Allah ta'ala ya ƙara maka lafiya da tsawon kwana, ya ƙara ma rayuwa albarka.
Ga iyayenmu na a gefe gaba ɗaya. Ina roƙo Allah ya ji kan Alhaji AA Haruna da rahama. Allah ya kai haske kabarin shi, abokanan shi, iyayenmu da suke zaune a nan, Allah ya ƙara muku lafiya da tsawon kwana. Allah ya taimake mu ya baku koda shekara 300 da lafiya nan gaba baba. Saboda muna fatan mu ta rayuwa da ku. Da haka ‘yan uwa, ina muku fata alkhairi. Allah ta'ala kuma ya amshi ayyukanmu baki ɗaya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.